Wannan shi kuma yake cewa, malam, shin ya inganta hadisi cewa duk ranar Juma'a mamaci yana zuwa ƙofar gidansa yana kuka yana cewa iyalansa su yi masa sadaka?
A'a, wannan duk babu wani abu na nassi ayar Alkur'ani ko hadisi da ta zo da wannan. Kuma wannan yana daga cikin abubuwa na gaibu. Da abin da yake gaibu ne to ba a tabbatar da shi ta hanyar ra'ayi, ta hanyar ijtihadi. Mutum ya ce ya gano amma ba nassi ba ne, shi kawai da ya gano haka, wannan ba a tabbatar da shi da haka. Kamar yana ba a tabbatar da shi ta hanyar wato mafarkai, a ce an yi mafarkin wani ko wani salihi ko wani mutumin kirki ya yi mafarki cewa wane yana ce masa duk sati ina zuwa ƙofar gidana ko mu mamata muna zuwa. Duk irin waɗannan mafarkin akwai su cikin kitab ar-ruh na Ibn al-Qayyim, duk ya ka irin waɗannan mafarkin na labarurrukan mamata da zaman su a cikin kabari da hira da waye da waye duk. Amma waɗannan duk labaruka ne ba su tabbatar da wani abu na gaibu ba. Shi gaibu shine abin da ba za a iya tsinkayo shi ba sai ta hanyar wahayi. Wahayi shine Alkur'ani ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kadai ne za su iya ba da labarin wani abu na gaibu, ce da shi da kai ga yadda yake. To harkar mutum a cikin kabari da rayuwar mamata a cikin kabari, wannan rayuwa ce ta gaibu. Babu wanda zai iya ba da labarin ta in ba nassi ne ya aka samu daga Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallama ba. To wannan babu wani nassi kuma da ya nuna cewa gashi mamaci yana fitowa yana zuwa ƙofar gidansa yana roƙo a masa sadaka. Na ga wasu ne dai masu karɓar sadaka suka shirya abin don a riƙa zuwa suna karɓar sadaka duk ranar Juma'a saboda wannan labarin, amma ba tabbatacce ba ne.
Shi ma na cewa yake ya inganta mutum idan mutuwa ta zo masa zai ga duk abin da ya aikata a duniya, alkhairi ko sharri, kafin ya mutu?
Shi ma wannan duka gaibu ne, ba za ka yi ganin duka ayyukanka ba. Na'am, mutumin da ya yi aikin kirki zai yi mutuwa mai kyau, zai ga mala'iku kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Jabir, hadisi mai tsawo da cikin Musnad Imam Ahmad, cewa idan mutum ya zo mutuwa, idan mutumin kirki ne, mumini ne, mutumin kirki, zai ga mala'iku sun zo masa da fararen kayayyaki suna ƙanshi, su zo cikin lalama da kalamai masu daɗi su karɓi ransa. Wannan ya tabbata. Sannan idan mutum fajiri ne ko kafiri ya zo mutuwa, zai ga wasu mala'iku baƙaƙe ƙirin wanda za su zo cikin kausasan maganganu, su zo da wani yanayi mai ban tsoro, a haka za su fisgi ransa yana ihu. To wannan duka ya tabbata a sunna cewa haka abin yake. Allah ya ce wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Akwai mala'iku, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu wato fisge ran kafiri da ƙarfi da masu cire ran mumini cikin sauƙi, cikin nishaɗi. To wannan kaga Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Hakanan Allah ya ba mu labari cewa waɗanda suka kafarta mala'iku, walau tara idh yatawaffa malaikatu, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum fadhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Lokacin zaka gani lokacin da mala'iku suke karɓar ran waɗanda suka kafirta, suna dukan bayansu da gabansu, suna dukansu, suna cewa ku ɗanɗana azaba wacce take ta gobara. Saboda haka a shi kafiri lokacin da ya zo mutuwa zai yi ta cikin tashin hankali ba cikin daɗi ba. To amma maganar ya ga ayyukansa gaba ɗaya da abin da ya aikata kamar ana masa majigi, wannan ba tabbata ba. Abin da aka sani, ranar gobe kiyama aka zo hisabi, to shine nan za a baje masa ayyukansa, kowa a bashi littafinsa, a ce ya karanta abin da ya aikata. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa za a bashi a ce to kai da kanka yau ka isa kai wa kanka hisabi. To wannan shine abin da ya tabbata a Alqur'ani.